الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن سيدنا ومولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته مولانا شيخ الحاج إبراهيم وعن جميع أصحابهما وخلفائهما وجميع الأولياء إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
Akwai tambaya.
Na'am.
Wani bawan Allah ne ya aiko, yana tambaya ne dangane da karatun Fatiha. Ya ce sai ya ji wasu suna karantawa suna cewa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, wasu kuma su ce wala ralin, wasu kuma su ce wala lalin.
Ni ma na ji wasu suna cewa wararari. Duka wannan yare ne, lahaja ce. Allah yana afuwa da waɗannan saboda harshen. Amma dai da shi sa kullum ake gaida annabi. Za ka ji masu luga suna cewa Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammadun afdalu man nataqa bid-dad. Shi yafi kowa iya faɗar radin.
Na'am.
Duk wani mai faɗar radi faɗa yake gundarin yadda radin nan yake, gundarin wajen waladdallin nan ba wanda ya iya sai Annabi Muhammad. Saboda haka sai dai a kwatanta, kuma a kwatantawa ana yin afuwa ga masu yare. Wani yarensa baya iyawa, wani yarensa za ka ga yana iya lankwasa harshe, kamar Larabawa, kamar Hausawa. Amma wasu waɗannan sai ka ga wani abun faɗin da za ka ga zai zo kamar da sauƙi ba zai iya faɗuwa ba. Wannan ana afuwa, sai dai kawai illa iyaka mutum da ya yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, iya ƙoƙari, a dinga muhawalar ƙoƙarin yadda za a yi a kwatanta. Ba za a iya duka ba, wannan sai Allah, sai kuma bayin Allah daga manzon Allah. Amma a yi ƙoƙari gairin maghdubi alaihim waladdallin gwargwado. Gairin magarubi a kauce cewa wara wara ko lalin, a'a, da sauran waɗannan da ka faɗa da a ƙoƙarin kawai ko gwargwadon dai da za a iya gairin maghdubi alaihim waladdallin. Kai ƙoƙarin wajen mahariful hurufi haɗa harshen da ganda da abin nan ayi ana haka. Kuma Fatiha babban abu ne. Dama daga cikin faɗakarwar da kullum muke ta yi a karanta Fatiha kullum, kamar yadda a littattafai ma an rubuta, ga shi nan mu almajiran Shehu Tijjani kuma mun ji daga gare shi, maimaita ta a wajen addu'a a zama ɗaya saboda girmanta da nauyinta yana ɓata duk addu'a. Shi yasa za ku ga an ce kamar yadda ake a zawiyar nan, ko da an ce wane cika addu'a, in dai an riga an yi Fatiha salatul Fatiha, in wani mai cika addu'an ya ce kuma Fatiha salatul Fatiha, da yawa za ku ji an ce salatul Fatiha dai. A addu'a ɗaya ba a maimaita Fatiha, ba a kuma maimaita Fatiha. Wannan kuma ya riga ya zama jiki. Sai dai kawai wanda dai ji dai gwargwado dai Allah dai ya ba mu ijaba. Tunda maulanmu shehunmu ya ce takrarul fawatihi mubdilin liddu'a'i a waje ɗaya shine Ifadatul Ahmadiyya ko mun ma faɗa a tafsira, mun kawo ma dalilin ma da ya faru. Wata rana Shehu Tijjani na zaune, sai wani bawan Allah ya shigo ya gaisuwa, ya ce ina neman Shehu kai mun Fatiha, kai mun addu'a, buƙata nake da ita, Allah ya biya mun, ka karanta Fatiha. Sai Shehu ya ce a karanta Fatiha. Duk masallaci kowa ya aka karanta. Sai can wani ya ƙetaro ya ce Shehu ni ma ina so ka karanta mun Fatiha, ni ma buƙata ta. Sai Shehu ya ce a'a, a yanzu muna zaune aka yi Fatiha a kuma yi a addu'a, maimaita Fatiha yana ɓata addu'a saboda girman Fatiha.
Allah.
Don haka yan uwa mu guji yawaita maimaita Fatiha, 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 Fatiha nan. Ko an gama addu'a kakaf kuma a kuma cewa Fatiha, ko an gama addu'a kuma sai a kuma cewa Kuma cewa Fatiha da Salatul Fatihi. Idan kuma ka je ka samu kanka cikin haka inda su ba su san hakan ba, ko kuma ka tuna cewa an ce haka, kai kuma su rashin sani ya janyo haka, kai kuma ka san haka, kai imani da haka, to sai kai ta Salatul Fatihi. Fatiha, Salatul Fatihi, sai kai maza kai Salatul Fatihin ka biyu, saboda kada a abin nan. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Amma kamar kuma akwai wurin da zaka ji an ce a karanta Fatiha ƙafa kaza.
Wannan Wannan daban.
Na'am.
Eh, wannan adadi daban na a wai wannan za mu cika addu'a ko muna addu'a a shi ake nufi.
Allah ya saka alkhairi.
Takrarul Fawatihi. Amma za a baka wuridin izini na Fatiha, ka je ka karanta Fatiha dubu kaza, Fatiha ɗari kaza a zama ɗaya, wannan wani abu ne daban na adadi ana yi wannan.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wani bawan Allah Usman daga Gombe.
Na'am.
Shi kuma yake cewa wai dan Allah ɗaga hannu a cikin sallah yayin kowace kabbara. Shi ma farilla ne ko kuma a'a?
A ita sallah ɗaga hannu sunna ne, kuma a lokacin kabbara ta harama mutum ya ɗaga hannuwansa haka, ya zama ya dauranci kunnuwansa ko ƙasa da haka, Allahu akbar, ɗagawar haka manzo ya yi. Kuma idan mutum ma bai ɗaga ba ya ce Allahu akbar sannan sai ya ɗaga daga baya, kamar yadda Sheikh Khalilu ya bayani a Muhtasar ya yi, ko sai bayan ya yi haka ya ɗaga sannan ya ce Allahu akbar ya yi. Ba sharaɗi ba ne sai sun zama tare da ɗagawar. Za a iya ɗagawa sannan a yi kabbara, za a iya yin kabbara sannan a ɗaga, kuma za a iya haɗa ɗagawar da kabbara, shi aka fi so saboda aikin Annabi. To iya nan ne wajen ɗagawar. Ba za a ce Idan ka ga anna aka samu Annabi na kuma ɗagawa a sallah sai inda ya taso daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, ko da bayan an tsaya za ka iya ɗaga hannuwanka ka ajiye kafin ka tafi sujjada.
Kowace kabbara.
Ɗagawa kabbara harama, ɗagowa daga ruku'i nan ne kawai, amma bayan wannan guri babu wani gurin da za ka ga ana ɗaga, za a ce sai ka ɗaga. Wasu suna kallafawa kansu ɗagawa ko zama ne sai ka ɗago ko mai su, ba a yin haka. Wannan dai biyun su ne na sunna, su kuma aka riƙa daga Annabi alaihi salatu wassalam. Idan mutum ya dubi sallah Annabi ko hadisai suka rawaito ga su nan daban-daban. Akwai littafin ma Albani na sallah ta Annabi, shi ma an rawaito hadisai a cikinsu na sallah Annabi da aka sifatu salatin Nabi ka annaka taraha, ka ga Annabi ka za ka yi sallah. Kuma ka duba babubbuka cikin Buhari a Muwaɗɗa, gashi nan dai kaifiyoyin sallah Annabi da sahabban Annabi da matayensa suka rawaito suka faɗi yadda yake yi, za ka gani. Saboda haka kulawa da kiyaye abubuwan da aka ji daga Annabi shine babban abin da yake ainihin mafi kyau. Allah ka ba mu dacewa.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gama bayyana mana sha'irul hajji da kuma abubuwan da ya ba mu na ni'ima na dabbobi na ci, kuma aka tsawatar da mu daga barin abin da aka haramta mana ci na ayat da Allah ya ce la ma yutla alaikum ɗin nan, wato ainihin hurrimat alaikumul maitatu. Sannan Allah sai ya ci gaba da gaya mana abubuwan da za mu bari, ya ce a nisanci wato ainihin zur washe zura, duka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin gaya mana cewa haka za ku zama, ku yi haka, in kuka yi haka to shikenan. Hunafa'a, halin kasancewa kuna masu riko da addini hanifi, shine musulmi mabiya addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lillahi, masu miƙaƙƙiyar tafarkin addini ɗoɗar, shine musulunci don Allah, gaira mushriki nabi, kar ku zamanto wato masu yin shirka da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan kuma takidi ne, jumla ce ta takidi, tunda aka ce hunafa lillahi, Kuna masu bin addinin totar na musulunci na kaɗaita Allah, sai kuma Allah ya daɗa cewa gaira mushriki da kuma bi kuna ba wasu abun masu yin shirka ba, masu yin shirka kuma da shi ba. Saboda haka ƙarfafawa ce. Sai Allah ya ce wa man yushrik billahi, wanda duk ya shirka da Allah, ya haɗa wani Allah da Allah wajen bauta, faka annama harra minas sama'i, kamar ya sulmiyo ne daga sama. Fata haɗafa ɗairu, tsuntsaye suka cafe shi, suka caccake shi cikin gaugawa, suka yi yaga-yaga da shi. Kaga ya gama halaka, babu shi. Duk wanda ya shirka ya tarwatse. Au tahwi bihi rihu, ko kuma iska ce ta tarwatsa shi, ta sheƙe shi, ta yi kace-kace shi ya zama gari, ta watsa shi fi makanin sahiƙin, a bigire wanda yake mai nisa, ta fili ta wargaje shi ya zamanto babu shi. Kaga ya gama halaka, halaka kuma da ba zai dawo ya rayu ba.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalik, wannan abin da muka ambata, Allah kaddarawa i takadiri ne ga wanda ya halaka halakar da ba zai zama ya tsira ba, ba zai dawo ba. Shine wannan i shirka da Allah. Allah ka kiyaye mu. Amma wa man yu'azzim sha'airallahi, wannan ko duk ya girmama wato alamomi na addinin Allah, tun daga tauhidi har zuwa abin da ya shafi ibada na sallah da abin da ya shafi muka ambata na harami na hajji, duka wannan fa innaha, haƙiƙa girmama wannan da yi wa sha'air dinin lahi ɗin nan, min taqwal qulubi, yana daga tsoron Allah zuciya, ma'ana zuciya tana da tsoron Allah kenan.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Wannan taqwal qulubun fa abin da ake nufi shine wato wanda ya girmama lamarin Allah da abubuwan da Allah ya wajabta, to min taqwal qulubi, yana daga tsoron zuciya Allah. Ma'ana zuciyar mai yin haka tana da tsoron Allah.
Malam, sai na Nura akwai saƙon shehi a cikin boot ɗin mashin ɗin shi ya kawo min yanzu.
Abin da ake nufi da tsoron Allah, taqwal qulubi, shine a nan imtisalu ma'amuratillahi wajtinabi manhiyatillahi. Duk wanda ya girmama lamarin Allah da abin da Allah ya wajabta aka kiyaye, da sunnonin manzon Allah da ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in Allah, to an gama. Tsoron Allah ya samu, sai dai Allah ya ba da istiƙama.
Allah.
Allah kuma ka arzuta mana ka, Allah kai mana, Allah kai mana haka. Lakum fiha manafi, akwai abubuwa na amfani a gare ku ko? Yawwa, a cikin ta ainihin wato girmama ainihin sha'air dinin lahi ɗin nan, wato da Allah tabaraka wa ta'ala min taqwal qulub, yana daga cikin abubuwa wanda suke ainihin na tsoron Allah na zukata. Wa'annan kuma abubuwa da aka ambata gare ku na dabbobin nan da Allah ya faɗa mana farko, ya ce akwai abubuwan amfani gare ku a cikinta, su kamar raƙumi da sauransu. Za ku hau, za ku ɗora musu kaya, za ku kuma yanka, za ku ci. Sannan lokacin hadaya za ku yi hadaya da su, lokacin layya ma za ku yi da shi. Kaga duk wannan abun amfani ne gare ku. Allah tabaraka kuma abun amfani ne da ku ila ajalin musamman, zuwa lokaci abun ambato. In kuka mallake su, kuka saye su, za ku ta amfani, ku hawo su daga inda za ku tafi har ku je Maka kuma zuwa lokaci abun ambato shine lokacin da za ku wato ainihin yanka su. Idan raƙumi ne, lokacin da za a gama a yi hadaya a sassoke su. Duka wannan abun amfani ne gare ku kafin ku je ku yi aikin ibadar da su ma kun more su. Sannan kuma an gama kuma a kuma more su ɗin, domin za a ci, za a yi bayar, za a yi sadaka. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala summa muhalluha, sannan bigiran nata da za ku je lokacin ya cika, inda za a je bigiran da za a soke ko za a yanka, ilal baitul atiki, zuwa ɗaki tsoho, shine ɗakin Ka'aba, can ne ake zuwa. Abin da ake nufi harami. Ilal baitul atiki, a can ake soke raƙumi, a nan za a yanka raguna na hadaya, masu tumakai, duk a nan za a yi ilal baitul atiki.
Wannan Baitul Atiq idan kaka ɗauka sai an zo an shiga da ita cikin Ka'aba, an je gindin ɗakin Allah ake yanke, a'a, ana nufin zuwa harami da gewayensa.
Na'am.
Ma'ana Mina da ake zuwa a yi da aka ware wajen yanka na hadaya, duk cikin tsakiyar haramin Allah ne, harami ne duka. Don haddul harami daga Ka'aba, haddul harami ina da yawa. Gewayen Maka duka da fita wajen garin Maka da dajijjikan Maka kusan duk cikin haramin Allah kake.
Allah.
Zai kilo 50 nan hanyar Jidda. In ka bi hanya ta Madina wajen kilo haka zai kama haka. In ka bi nan hanyar da zai mai da kai kuma ainihin ta ɓangaren yamma da zai dawo da kai wajejen Ɗa'ifa, kilo haka. To in ka biyo ta ɓangaren hanyar Mina, farko farko kenan ma harami. Kana fitowa daga Maka ga Mina nan, a cikin ma Maka ne. To duk wannan shi sa Allah ya ce wato mahalluha Baitul Atiqi, zuwa Baitul Atiqi nan ne wajen da ake sokewa, ma'ana da'irar baki ɗayan shacin harami duk nan ne wajen. In an ce za a je gindin harami a yi abu, to ko a masaukinka ka sauka, in kai abu a nan a harami ka yi saboda falalar Allah.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Bitin da kulle ummatin, ga dukkanin wato al'umma, wato jama'ar da ta shuɗe, muminai kenan bayan Allah gabaninmu. Kowanne Allah ya ce ja'alna mansakan, mun sanya wato ainihin mabauta ta Allah gare ta. Ma'ana abinda Allah yake nufi, mun sanya mata ibada irin tata da bigiran yin ibadar.
نعم.
Kamar yadda kuma mutanen Annabi Muhammadu mu kenan aka sa mana ibada ta hajji da bigiran da za a je a yi hajji shine Makka.
صلى الله عليه وسلم.
To kowace al'umma daga cikin al'ummatan da suka shuɗe, su ma Allah ya ce mun sa musu ibada da gurin ibadarsu. Kuma haka gashi naku, mu namu indal Baitul Atiqi ne. Allah tabaraka ya ce mun yi haka ne liyazkuru smallahi, domin su zamanto suna masu ambaton Allah ala ma razaqahum, a bisa abin da Allah ya ba su ya arzuta musu min bahimatil an'ami, na daga dabbobin ni'ima, yayin yanka ta da za su yanka su ambaci Allah su gode wa Allah. Yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala wato an sa musu kowa, mu ma aka sa mana mu je mu ma mu hadaya, mu layya, mu yanka, mu gode wa Allah, mu ambaci Allah lokacin yankan, mu ambaci Allah. Jin daɗin da muka yi na mun samu abin da za mu ci mu ji daɗi kuma mu tuna Allah mu gode masa. Shi sa Allah ya ce kowa ya sa masa, mu ma ga namu an sa mana mun gode. Ice ilahukum, Ubangijinku Allah ilahun Ubangiji ne wahidun guda ɗaya. Falahu aslim, gare shi ne ya kamata ko ya wajaba ku miƙa wuya, kowa ya miƙa wuya ga Ubangiji Allah ya kaɗaita shi. Wa bashiril mukhbitina, ya Rasulullahi, ka yi bishara da alkhairi da samun ni'ima ga dukkanin masu miƙa wuya da ƙanƙan da kai ga Allah.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Fiƙo ya ce su ne waɗannan allazina, wato ainihin allazina idza zukirallahu, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zuciyarsu ta ji tsoro ta raurawa ta koma ga Allah saboda kaskantar da kai. Muhbiti na kenan, Allah ka samu ne. Wasabirina, sai su ne halin kasancewarsu suna masu haƙuri alama asabahum, a bisa abin da ya same su na daga bala'o'i da damuwa, ko me ya same su sun koma ga Allah suna masu haƙuri.
Ba sa damuwa, ba sa wato ainihin barin Allah sun samu wani bala'i. Su ne Allah tabaraka ma ya gaya mana cewa Bashir, su kullum cikin bishara suke. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir sabirina wa Bashir sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ma gashi Allah ya dada tabbatar da cewa su ne waɗannan da suke yin haƙuri a bisa abin da ya same su na daga ainihin wato ainihin musibu da fitintunu. Wal muqimi salat, suna masu tsaye da sallah a halin kasancewarsu ba sa fasa sallah, suna tsaye da sallah kuma a cikin lokutanta da ladubbanta da abin da Allah ya tsara, manzon Allah ya bayyana mana da shi ne yin sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna masu ciyarwa na sadaka a bisa da abin da muka arzuta su, sadaka ta farilla da sadaka ta nafila ba sa bari, ta zakka ta farilla da sadaka ta wato ainihin taɗawu'i da suke yi ga bayin Allah suna ciyarwa. Su ne wayannan muminan, su ne mukhbitina.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Kurun Allah ya ce wato walbuduna, haka nan wato ainihin raƙuma, buduna jam'i ne na badanatu raƙuma, to raƙuma su ma ma'ana jam'in raƙumai ne, ana nufin raƙumi ma daga cikin abubuwan da ake hadaya da shi ne, aka kuma yi layya da shi. Allah ya ce mun sanya su jinsin raƙuman nan, ja'alna ha, mun sanya ta wato ainihin min sha'airin lahi, suna daga cikin alamomi na addinin Allah gare ku, shine abubuwan bayyanar da alamomi na addini lakum a gare ku, shi wajen ibada, wajen hadaya kenan, ko wajen yin layya. Ga raƙumi nan, in aka ga raƙumi an taho da shi a Mina, ana gano raƙumi za a yi masa takali, an ƙallada masa wani abu da ake nuna za a je a yi a soke shi. In ma wanda suke tafe da shi nasu ne, haka za ka ga an janyo shi. Idan kuma an sake shi ne, sai a ƙulla masa wani alama kawai a sake shi kawai, masu kamawa su soke raƙumi su yanka, su kuma sun sani wannan na hadaya ne, wani bawan Allah ne ya sako shi, kawai sai a kama shi. To shi ma min sha'airin lahi, daga alama ne na addinin Allah na cewa ibada ne ake yi da shi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato fiha khairun, cikin buduna ɗin nan akwai alkhairi mai yawa a cikinsa, mato a gare ku na amfanin duniya. Idan kuka ainihin same shi za ku amfana da shi na amfani na duniya da shi. Ko kuma an ce wannan isti'nafi ne bayan Allah ya kama magana cewa shi raƙuman ga alama ne na sha'irar dinin Allah, sai Allah kuma ya iltifati ya isti'nafi yake magana akan cewa cikinsa akwai alkhairu da yawa ga mai raƙumi, yana da alkhairu da yawa, za a hau shi, za kuma a yi layya da shi, za a yi hadaya da shi, sannan da sauran alkhairun da raƙumi da ya tare da kowa ya sani na abubuwa masu alkhairi da albarka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara cikinsa, shi Allah yake nufi. Fazkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah a kanta, ma'ana yayin da za ku soke raƙuma ko yayin da za ku yanka abin hadaya ko ma menene, ku dai ambaci sunan Allah. Sawafun, suna masu tsaye ne, wato ainihin ababen yankawa masu yankan ko a durƙushe ne, duka a yanka a ambaci sunan Allah. Fa'iza wajabat junubuha, idan wato ainihin wato junubuha janububbukanta na jikinta ta durƙusa zuwa ƙasa, to ku ambaci Allah. Suna tsaye ne ko kuma jikin raƙuman ko sun durƙusa ne, Don akan soke raƙumi tun yana tsaye in yayi gardama. Wani kuma yana durƙusa, to sun durƙusa ko suna tsaye ne za a soke su ne, ku dai ku ambaci sunan Allah, bismillahi Allahu akbar, sai a caka mata a wannan lobatin. In kuma wuƙa ce mai yanka sai a yanka a nan, duk dai abin da za a yi ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Fakulu minha, ku ci daga cikinta abin da kuka yanka ko kuka soke ɗin nan, in kun so ci ku ci. Eh, da su tunda abun halali ne gare ku, ba ce in kai hadaya ko layya ba za ka ci ba. Wa at'imul qani'a, ku ciyar da ainihin mai ƙana'a wanda za ku ba, wanda yake talakan da ba zai ce a bani ba, mai ƙana'a kenan. Ya shiru in kun yanka, wani lokacin ko kallo abin ba zai ba, to ku yanko ku bashi shi. Da kuma ma wanda bayi da ƙana'a zai ce muna sauraron a ba mu, shi ma ku bashi. Shine Allah ya ce alƙani'a, mai kamewa da baya roƙo, wal mu'tar, da kuma wanda yake mai roƙo, wanda yake bijira ya ce a bani, shine mai itirazi. An gama yankan nan, wane fuka, wane ya an ce an yi layya a ba mu, kakka damu, Allah ya san da shi kuma ya gaya maka. Dan yanzu wani ya zo an ce malam muna a ba mu nama, sai mutum ya ce zai jawo shi ko ba shi, tunda Allah ya gaya maka zai tambaya. Wannan kuma bai ce ka bashi, bai ce ka bashi ba, shi ma bashi alƙani kenan, shi ka bashi. Shi kuma wannan al-mu'tar ɗin nan, mu'tar ɗin shi ma ka bashi, shine mai roƙo. Kazalika, haka lamarin yake, abin da muka amfaɗa ɗin nan na hore muku dabbobin nan da hore muku wannan halin yin ɗin nan, haka Allah ce saharna halakum, muka hore muku wato wayannan dabbobi a gare ku na raƙuma da shanu da tumakai, ku ci ku hau, ku kuma soke wasu na sokewa, ku yanka na yankawa, ku ci. La'allakum, mun muku haka ne ko cewa ku haƙiƙa tabbas ku tashkuruna, za ku zama kuna masu godewa a bisa ni'imomi na da na yi a gare ku.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
An ce wannan aya dalilin saukarta zamanin jahiliya, sai su yanka, soke raƙumi, su yanka shanu, sai su zo Ka'aba da naman da jinin su ta watsawa suna shashafawa, wai Allah suke wa Allah, Allah, Allah zai ci nama suke yi. Har dai abubuwa su kasa an daɗe shashanci, har lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya zo, Allah ya aiko shi da addini, kuma sai sahabban Annabi da suka musulunta sai suka musu magana, ya haka mu mutane za ku yanka ku ba shi ne kun ba wa Allah? Sai a mu ina su ba gumaka, a zuba na gumaka. Kuma Allahn da Annabi Muhammadu yake cewa da shi, tunda Allah inda Allah ga ɗakinsa sai a yi ta jefawa ciki su ɓata guri. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba su labari, ya saukar da wannan aya da cewa wato lan yanala Allah lan luhumuha, namomin nan na dabbobinku baya samun Allah, wala dima'uha, wala jinnan da kuke kwararwa ku zubar ku ce Allah kuke ba ya sha, ba ruwan Allah da waɗannan abubuwan. Walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoro na Allah da aiki na ƙwarai da kaɗaitawa shine yake samun Allah daga gare ku. In kuka yi aiki na ƙwarai kuka yi dan Allah da imani, to wannan zai sa da halar Allah. Daga cikin aiki na ƙwarai, in kuka yanka dabbobin ku ba bayan Allah su ci su ji daɗi, kuma kuna masu kaɗaitawa da Allah cewa ba irin yadda kuke zato ba ko yadda kuke faɗi ne, Allah yana da wani abokin tarayya har da wannan, to duk wannan in kuka kau da wannan kuka taimaki bayan Allah shine zai samu Allah. Kazalika sakharaha lakum, haka Ubangiji Allah ya hore muku wannan dabbobi a gare ku, Litukabbirullaha, domin ku girmama Allah, Allahu akbar, ku girmama Allah da godiya gare shi alama hadaku, a bisa abin da ya shiryatar da ku da shi na wato ainihin sanin alamomin addinin ku da kuma gane ayyukan hajjin ku da za ku je har ku je ku yi hadayar. Wa bashiril muhsinina, ya Rasulullahi, ka yi bishara ga muhsinina, masu kyautayi, su ne masu kaɗaita Allah.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Nan Allah tun daga can zuwa nan Allah ya ambaci zancen haji da abubuwan da wato haji dama mun faɗa abubuwan da ta tare. Nan kuma Allah sai ya shiga magana da kuma difa'i na kan kafirai da irin yadda suke fuskantar bayan Allah da kuma suke fuskantar wato ainihin shi kankin kansa haramin Allah da sharrin da mutanen da suke zuwa kaɗaita Allah su kuma bauta wa Allah. Shine Allah ya ce babu komai, kar ku kula kowa. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yudafi'u anil ladzina amanu, shine yake tunkuɗe wato sharri da ƙeta da mugunta da makaru da hasada da iskanci na masu yi daga barin wanda suka yi imani da shi. Yan uwa, inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu kenan. Saboda haka wanda ya imani da Allah, duk sharri mai sharri da kaidin mai kaidi da hasada mai hasada, ba ruwanka. Ka dai imani, ka riƙe Allah da manzon Allah. Kuma abin da aka samu aka ce a karanta na Alƙur'ani don tsari ka karanta, abin da aka samu daga manzon Allah ka karanta da izini, kai tayi ai tayi dafa'an wajalaban, ba dakatawa. In ba haka ba ka ce surutu za ka je ka yi, ko kuma ana hasada faɗa ake yi, kai ma shi za to sai ka je ka zama su. Dole mutum ya tsaya. Yawwa, kowa ya riƙe a ta addu'a. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu 60 da nawa? 33 kullum safe da yamma. In duk duniyar nan mahasadanka ne, ka karanta ka gani. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Wannan iya nan da safe ne mutum ya yi. Akwai kaifiyarsa 66, shi kuma shi wannan ba a yin sa da kowane lokaci sai tsakar dare. Sai tsakar dare mutum zai tashi ya karanta, ya salati ga annabi, ya karanta inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu 66 adadin Allahu. To insha Allahu duk kaidin mai kaidi, duk wani sharri da bala'i na dare ko na rana, na mutum ko na aljan, makaru ko maita ko jin haushi ko kwafa ko mitin a kanka, in dai ka riƙe wannan, wallahi Allah sai ya tsare ka saboda albarka annabi da Ƙur'ani. Kowa ya ji ya riƙe. Innal ladzina yudafi'u anil ladzina amanu, inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Gashi kaifiyar safen nan da yamma da muke, ko kaifiyar tsakar dare 66 ka tashi ka yi. In ba haka ba kuma ka an murƙushe ka. Idan ko gani kake kai ka kawwame, ka gudu, kai hijira ka tafi, ba ƙyale ka za su yi ba.
Allahu Akbar.
Annabi ma ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa gaskiya, kuma Allah ya sa shi ya yi hijirar, ya fita ya bar garin. Da ya tafi sun ƙyale shi? Haƙuri da juriya ba a taɓa yi ba. Annabi ma shi ne haƙurin, shi ne juriyar. Amma wani abin da ya kai ya kawo har sai da annabi alaihi salatu wassalamu da kansa ya yi Allah ya isa.
Subhanallah.
Ka gani? Saboda haka kaga ya zama wajibi mutum ya tsaya ya dinga koyi da yadda magabata suka yi tun daga manzon Allah kullum. Gashi mun jima Abdullahi dan Abbas ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, qalaha Ibrahim, ko shi ya faɗe ta hina ulqiya fi nar, shi hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wa qalaha Muhammadun hina ijtama'u lahu, yayin da suka haɗu gare shi na Ahzab ko annabi alaihi salatu wassalam shi da sahabbansa suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu.
Inna nasa qad jama'u lahu qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga duk addu'a ne, zai neman tsari ne. To kai kuma wane ne ba za ka yi hasbunallahu ba? Kuma da manzo Allah ya baro Maka, ya zauna, suka buya a cikin kogo, aka buya a cikin kogo. Tun daga nan ne za ka gane shi Annabi alaihi salatu wassalamu ɗan Maka ne ta uwa da uba, ɗan Shi'ibu Ƙuraishi ne, ɗan dangi ne. Amma aka taru kakaf ba abin ƙi sai shi. Shi sa duk inda ka je in ka lura da yawa, musamman kamar magana da muka fara yi, musamman mu nan mutanen Arewa. Idan kana so ka zo family, kana so ka gane su waye 'yan dangin, ƙarshen ta in ka nutsu sai ka ga wannan aka ɗan fiƙi ɗin nan, to su ne 'yan asalin dangin. Haka ake rayuwar tun daga farko, haka take. Za ka iya zuwa ka samu gida, ka samu wasu sun baje suna abin da suka ga dama, su ne kaza, su ne, to ba komai ba ne, ƙarshenta 'yan na zaka nafi ka ne. Amma 'yan gidan za ka iya samu tatattun 'yan gidan, 'yan dangin, za ka ga su ake ƙi. Haka za da yawa, haka za ka yi ta gani. Wannan tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama haka aka yi masa.
Allahu akbar.
Annabi ya zo ga Sayyidina Abubakar, suka shiga kogo, suka zauna, suka daɗe, suka kwana 3 don duk ɓuya. Suka samu izini, suka fito, suka dinga bin hanya cikin dutse, suna gudu, suna tafiya, suna abin nan, har da ɗan Irƙiɗu da aka ɗauko hayarsa masanin hanya ko, haka suka biyo. Suka samu hanya, suka kauce, suka tafi. Amma duk da haka ana ta mitin a Maka, ana kafa kwamiti-kwamiti masu bin hanya don a kamo Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har aka sa ju'ili, aka sa kuɗi mai yawa, wannan duk suka je suka dawo da za a ba su. A lokacin masu talauci da ƙoƙari suka yi, suka yi yadda za su yi, suka kasa gane ina Annabi yake. Amma wato Ibn Mudlaji ba shi ya tafi ya je ya hango har su ma'aiki ya tafi zai kamar ya dawo da su ba. Annabi sai na Bakar, ka san manzo baya waige. Sai na Bakar ya waiga ya juya, ce ya Rasulullahi, sun kamo mu. Suraqatu bin Malik ƙaƙƙarfa ne, masanin kan doki da raƙumi, ga talauci, yana ganin ya zai iya ƙyale raƙumi 100 ko raƙumi 200 kyauta in ya dawo da shugaba. In ya haƙura sai ce kai, to da yi kan Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyidina Abubakar ba komai. Me zatonka da biyu da Allah ne na ukunsu? Ma zannuka ya Aba Bakar bi isnaini wallahu salisuhuma. Ba komai. Inna Allaha ma'ana. Sai na Bakar ya firgita yana makyarkyata. Har ta kai sun tsaya ma. Da ya zo ya ce, "Na kama ku," sai kuma juya, "Na kama ku." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sai na Bakar su ci gaba su tafi kawai. Suna tafiya sai ya kuma biyo su. To dan Allah dan Annabi, ka dubi wannan rashin mutunci. Ya fa ban musu garin, ya haƙura, ya ƙyale mahaifarsa. Babban amininsa, sahabinsa sun haƙura duk sun bar garin sun taho. To a ƙyale su man. Dan ka san mahasadi baya ƙyalewa. To a nan ne ma'aiki ya Allah ya isa. Ya ce, "Allahumma kfinahu bima shi'ta." Allah isan mana shi da abin da ka so. Ya ce Allah, annabi baya addu'a sharri. Bai ce Allah rugurguza shi ba. Allah ya isa. Shi ne Allah isan mana shi da abin da ka so. Inda ba dan tsari irin na Allah ba, wanda ya samu ya fita irin wannan fita, in an ce baka bi shi, baka bi shi ba dan tausayi. Ko da ya fito zai ban Maka ya aka yi. Annabi ya juya gaba ɗaya yana kallon Maka yana kuka cikin asubahi. Zai bar garin da ya fi so, zai bar mahaifarsa, zai je inda bai taɓa sani ba, bai sanya abin yake ba. Amma an ce ya tafi, zai tafi. Yana shauƙin Maka, yana kalmomin bankwana na hubbul waɗani Da yake zuciyarsa yana ta girmama Maka, har da Allah ya ce da shi ka tafi, wanda ya saukan ma da Ƙur'ani zai dawo da kai. Innal ladzi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma je ka, zai dawo da kai ne. Da Allah ya gaya wa annabi wannan, shikenan sai ya juya ya bar Maka, kuma aka bi shi. Annabi ya ce Allah ya isa. Shi sa duk sanda ka guje wa ma kana dafa yanka da ɗan jalabinka, ɗan yaƙi, ɗan abin da za a sa a baka, ana ta ƙoƙari kuma ana biyo ka ana yi maka kaidi. Ma kama Allah ya sa annabi ko inna Allah Allahumma kfinahum bima shi. Haka Allah ana annabi na wannan Allah ya sa sai kawahuwan dokin Suraqatu dan ma sai suka fara kama ƙasa zu, sai kuma yin ƙasa. Sai Suraqatu ya tuno Ƙaruna, sai maza ya fara ihu, ya Muhammadu ka dubi zumunci, ni mutumin garin ku Maka ne, ni ma ba ƙuraishe ne, ni ma ka san annabi da rahama. Sai ce to idan muka sa ƙasa ta sake ka ka tafi, za ka tafi ka rabu da mu, ba ruwanka da mu. Ya yi ta rantsuwa ba zai kuma kula manzan Allah ba, zai tafi. Sai annabi ya yi kiran Allah, ya roƙi Allah, ƙasa ta sake shi, sai doki ya yi sama. Me ya kamata ya yi? Sai ya juya, ko yana ɗan juya zai tafi, da ya waigo ya ga manzan Allah za su tafi, sai ce kai raƙumi 100 mi'atu naqa a turkuha haza Muhammad wa haza Abubakar. Ba sai ya kuma yowa kansu. Isa aka ce Allah ka raba mu da tsohon banza, talauci ba. Ya kuma yin kansu aka sai da aka yi haka so uku da shi. A na ƙarshe ne ya ce ya yi alkawari ba zai kuma bin su ba. A ƙarshe ma ya ce alaƙana masa shi addinin, ya shiga addinin musulunci a nan. Ya ce to shi kenan. Hassan na Bakar ya ce in ka je can ya za ka? Ya ce ko neman su ba zan yi ba. Shi ne ya dawo maka kwana da kwanaki sai suka dinga labarin ya labarin saraka shi ne yana gari. Ana jin Muhammadu ma ya siyarce shi ma, ana jin ya shiga addinin ma. To ka gani, saboda haka kada mutum ya ce zai zauna ba zikiri ba dafa'i. A duk abubuwan da aka samu daga Alkur'ani da wannan muka samu daga sunonin ma'aikin Allah, wanda iyaye da shehannanmu da kakanni suka bayyana mana, suka ba mu a rubuce da izini ingantattun izinai, mu ta karanta su, shine maganin bala'in duniya. In ba haka ba sai ka rayu ba daɗi. Saboda haka inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Ubangiji Allah shine yake tunkuɗa musibu da hasadodi daga wanda suka yi imani da shi. Allah ka tunkuɗe ka tsare mu don albarkacin manzon Allah. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Ubangiji Allah shine yake tunkuɗe wato ainihin musibu da ainihin bala'o'i daga barin waɗanda suka yi imani da shi. Sai Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, la yuhibbu, baya san, la yuhibbu, baya yin sakamako mai kyau ga dukkanin wato ainihin mutum wato mai yin ha'inci, kafurin kuma mai kafircewa ni'imar Allah.
Inna Allah la yuhibbu.
Su wayannan masu wannan sifa kuwa hawanu kuma kafuru su ne masu yin shirka.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wannan aya ta sauka ne izini, wato ainihin farkon izini da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ga Annabi alaihi salatu wassalamu da yaƙar kafirai. Cin mutuncin ya yi yawa, yau a zo a yi wannan abu, wannan a zo a yi wannan abu kaza kullum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ba komai, a yi haƙuri kullum haka. To har nan wata ƙariya ta faru, suka yi wasu abubuwa, suka dinga maganganu.
Har Sayyidina Abubakar suka fito aka dinga magana da shi, suna mai da magana, aka yi kalma mummuna, aka ce lalle sai an halakar da Abubakar. Aiko tun da suka yi wannan kalmar shi kenan, daga sannan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala izini ya fara zuwa daga ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce uzina, an yi izini, lillazina yuqatiluna, ga waɗannan da suke yaƙar bayin Allah, suke yaƙar ku muminai. Wato ainihin an yi izini wato da yin yaƙi da su, ku yaƙe su, su ma masu yin yaƙin ku suna kalma za su halaka ku, ku yaƙe su kuma bi annahum zulimu, domin cewa su ainihin an zalunce su ne da cutarwa da ake yi musu kullum. Saboda haka izini ya zo gare su su yaƙi masu zaluntar nan nasu. Zalunci ne ake musu kullum da ɗabi'a da aƙida ta kafirci. Tun daga nan kuma sai Manzon Allah sai ya fara shiri, sai aka dinga yin aike, ba gaza gaza yaƙi aka fita gaba ɗaya ba, aike Manzon Allah ya fara yi. Sai aka fara samun mazaje a aika farmaki unguwar suwa ne, a aika ƙauye kaza, a aika gari kaza. Farkon wannan aka fara aikawa shine ake cewa sariya, wato kai farmaki, shi aka fara yi. An yi farmaki farmaki, sai da Manzo Allah ya fara tura baffansa Sayyidina Hamza da mutum 30 suka kai farmaki. Sannan bayan wannan aka zo aka tura Ubaidatu ɗan Harisa, shi ma farmaki. Aka ji ma'aiki ya game ƙasa da kai farmaki ko ina tukun kafin a fara fita. Sannan da aka fara fita sai da kankin kansa ya shiga, aka fita aka yi yaƙi. To duk tsakanin wannan yaƙi kafin wani yaƙin sai an kai farmakoki da yawa, saboda iya yaƙi da iya shirin faɗa na Manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ana ci muku mutunci, ana zalunta ku dan kafirci kawai. To Allah ya ce an muku izini kuma, saboda zaluncin da ake ya isa kenan. Wa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, laƙadirun, wallahi mai iko ne, ala nasarihim, a bisa taimakon muminai.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce haƙiƙa wato ainihin allazina ukhriju, su bayin Allah nan da aka yi musu izinin yaƙi, su ne waɗannan da aka fitar da su min diyarihim, daga gidajensu, bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, irin su kansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai waɗanda suke tare da shi. An fitar da su daga gidajensu ba tare da haƙƙinsu ba. Wasunsu ma suna zaune, bayan Manzon Allah ya fita aka dinga zuwa ana duka, ana koro su, ku bi shi, ba dai ya fita ba, ku bi shi, ku zo ku tafi. Aka dinga korar su daga gidajensu ba haƙƙi, ba wani abu suka yi ba illa an ya ƙulu, face faɗinsu sun faɗa da faɗinsu sun ce rabbuna Allahu, Ubangiji Allah shine Ubangijinmu, shi kaɗai, ba wani Allah sai shi, babu abokin tarayya gare shi. Shine kawai abin da ya janyo aka yi musu haka. Shine Allah ya ce walaula daf'ullahi nas, ba dan tunkuɗewar Allah da yi ba ga mutane ba'arunsu bi ba'arin da ba'ari, suka zamanto junansu da juna suna tuntukuɗe ɗaniya, lahudimatis sawami'u, da an rugurguza wato ainihin hasumiyoyi na bautar malaman Yahudawa, wa biya'un, da kuma wato ainihin kanisosinsu, duk da an rusa. Shi ne wato ɗakunan bauta na Nasara. Ana cewa sawami'u ɗakin bauta na wato na Yahudawa, na Nasara kuma ana ce musu wato biya'u ko kana'isu. Sannan wa salawatun, da kuma guraren Bauta na ɓuya na masu ibada na Yahudawa su ne wato ainihin na kalma ce shi ma tana nufin wato wajen bauta inda suke yin halwarsu su manya-manyan shehanan Yahudawa. Wa masajidu, da masallatai ma na musulmi, ɗakunan ibada na musulmi su ne masallatai, duk da sai an rugurguza su, su ma duk waɗannan abubuwan ba don Allah ya yi abin nan ba'arinsu da ba'ari ba, da sai an yi rigingimin da duk sai an rushe ko'ina. Masajidu ɗin nan kuma na musulmi shine ɗakunan bautar Allah namu, shine Allah ya ba mu shaida cewa da ake ambato suke su ake yuzkaru fi hasmullahi, ake ambaton sunan Allah a cikinsu kathiran da yawa. Kullum ake ta ambaton Allah a cikin masallatai. Muna sallah biyar, yan wazifa, muna yin zikirin juma'a, ana ta tayi kullum, ba a yankewa daga barin ibadu a masallatan mutanen Allah. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, lalle tabbas haƙiƙa Ubangiji Allah yana taimakon mai yin taimako gare shi, ma'ana mai taimakon addininsa. Duk wanda ya tsaya ya ce yana son Allah, yana bin manzo Allah, kuma yana taimakon wannan addini, to lalle ya kwana da sani Ubangiji Allah ma ya yi rantsuwa zai taimake shi. Allah ka taimake mu. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah laƙawiyun, wallahi mai ƙarfi ne da iko akan halittarsa, azizun kuma mabuwayi ne a cikin sarautarsa da ƙudurarsa cikin aikata dukkanin abin da ya so.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Lumur allazina su ne waɗannan su waɗannan manyan in yansurullah ɗin nan, waɗannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ce la yansuranna Allahu man yansuruhu, man yansuruhu ɗin nan da Allah ya tabbatar zai taimake su, su ne allazina in makkannahum fil ardi, idan muka tabbatar da kafar da su da zama a ban ƙasa, duk da taimakon su muka tsaye da su suka tsaya suka fi ƙarfin makiya da mahasada, za ka same su a ƙamus salata, suna masu tsaye da sallah. Ga munan Allah ka ban mu akan haka, don taimako ne na Allah. Shi sa duk kokawar da za a yi ta wajen musulunci da Yahudawa da Nasara da kafirai, mu dai mu riƙe addinin Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu riƙe sosai, mu riƙe sallah, mu riƙe azumi, mu riƙe zakka. Shine shaidar da Allah yi mana. Idan mutum Allah ya tsare shi, ya bar shi da imani, kuma ya zo yana wasa da sallah, yana wasa da zakka da azumi, to kaga ya bai samu taimakon Allah ba kenan. Dan Allah ce in muka kafa su muka zaunar da su a ban ƙasa da taimakon da muka yi musu, za ka same su suna masu tsayi da sallah, suna kuma masu ba da zakka, suna yin umarni kuma da alkhairi, suna masu hani da mummunan aiki. Wannan shine aikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su. Allah ka taimake mu, mu zama aikin mu kenan kullum mu kiyaye dokokin Allah, mu zama muna umarni da alkhairi, muna hani daga barin sharri, muna hannuwa kuma muna kuma aikata alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walillahi aqibatul umur, ƙarshen lamura mai kyau zama alkhairi lillahi, wannan na Allah ne, ma'ana makomar dukkanin lamura baki ɗaya ƙarshen ta mai kyau zuwa ga Ubangiji ta'ala ne. Abinda Allah yake nufi duk lamura ga baki ɗaya, ma'ana ta farko kyakkyawan ƙarshe dai daga Allah ne ga wannan ya taimaka. Allah ka taimake mu. Ko lamura baki ɗayansu masu kyau da marasa kyau na duniyan da na lahira ga baki ɗayansu kakaf, ƙarshensu da maƙurarsu da maƙararsu zuwa ga Allah ne, shine lahira. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ƙara annabi daraja. Salati 10 ga annabi.
Salati 10